Hukumar gidan talabijin na ƙasa, Nigerian Television Authority (NTA), reshen jihar Sokoto ta baiwa Alhaji Ibrahim Bagudu kumbun yabo na karramawa a bisa hidimarsa ga al'umma. Karramawar ta ɗan uwan ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki a Najeriya, Alhaji Ibrahim Bagudu, bisa la'akari da wasu muhimman ayyuka da ya ma al'ummar jihar Kebbi. Da yake jawabi a lokacin da yake karɓar lambar yabon, mai ba da shawara na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Faruku Umar Kuru, ya ƙara da cewa, "Ina matuƙar farin ciki da samun wannan lambar yabo. A madadin Alhaji Ibrahim Bagudu, muna miƙa godiyarmu ga hukumar gidan talabijin ta NTA bisa karramawar da suka yi ma Alhaji Ibrahim Bagudu da kuma al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya." Ya kuma bayyana cewar hukumar ta kasance a matsayin babban gidan talabijin na ƙasa mai manyan na'urorin aiki na zamani da kuma ma'aikata masana aikin jarida. Faruku Umar Kuru ya ƙara da cewa.
Na farko dai, ba abin da zan ce ba Nigerian Television Authority NTA, baya ga in yi musu godiya bisa ga zaɓo Ibrahim cikin hitattun mutanen da sun ga ya kamata su karrama bisa ga hidima da ɗawainiya da suke ta jama'a. Abin da za mu ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan sun yi shi inda ya kamata su yi, saboda Ibrahim ba yabon kai ba, na san hidimomin da yake yi tsakani da Allah. Mafi yawancin abin da yake yi yana yin shi ne kawai don jama'a, ba don kanshi ba. Ubangiji Allah saka musu da alheri, kuma Allah ba su iko zaɓo ire-iren su Ibrahim, ba Ibrahim ɗin ba, ire-iren su waɗanda ya kamata a ƙara mu ƙarfin gwiwa, a nuna musu abubuwan da suke yi suna bisa ga turba wadda ya kamata a iske an jinjina musu.
Su koyaushe in aka ce mutum yana hoɓɓasa ga al'umma, su ma al'umma akwai abin da ya kamata a ce gudunmuwa da za su ba su ga irin wannan mutum domin su ƙara ba shi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da abin da ya fara. Wani irin kira gare ka ga al'ummar jihar Kebbi?
To, kira garan ga al'umma, yana da kyau dai ko su waye suka yi wannan tunanin suka ga ya dace su ba da sunan Ibrahim, su rinƙa yin irin wannan, don shi na ƙara ma al'umma, shi na ƙara mutane ƙarfin gwiwa abin da suke yi, su san an san da abin da suke yi kuma ana kula da abin da suke yi. Ina ƙara ba su ƙarfin gwiwa da cewa su ƙara jaddada irin wannan tunanin da suka yi na su tsamo irin wasu ire-iren su Ibrahim, su sa a ba su award na NTA na karramawa, na nuna ana kule ko kuma a jinjina musu ga abubuwan da suke yi.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.